Imani da abin da Bani Isra'ila suka yi imani da shi, wai ya yi imani da shi a wannan lokacin. Allah ya karɓi imanin? Ashe kenan akwai lokacin da Allah ba zai karɓi tuba ba. Cikin lokutan akwai sanda ka ga mutuwa. To tuban me za ka yi? Tuban me za ka yi? Misali, in aka ce, ka ce ma yaro, zo nan, ya ƙi zuwa. Zo nan, kar ka bari in tashi fa, ya ƙi zuwa. Kana tashi sai gashi ya zo. Ya zama ihu bayan hari kenan. Bi ma'ana abin da kai niyya ba za ka fasa ba, saboda lokaci ya ƙure. To mu ma an ce mu imani ne kafin wannan ranar ta zo. Shi yasa malam mai Ahlari yake cewa, malam ya kamata a fitar da manhaji cikin sharhin Ahlarin nan ba. Abubuwa da yawa duk za su fito a cikinsu. Baya halatta mutum ya jinkirta tuba, ya tuba fi sa'atiha, ba a jinkiri. A lokacin da kake laifin, a nan ake tuba. Gobe ba naka ba ne, an jima ba naka ba ne, ba mai tabbaci, babu mai tabbaci. Dan mutum zai fita kafin ya dawo wasu matsaloli sun faru. An sha faruwa, ya sha faruwa wannan. Don haka kada mu yaudari kanmu, gobe ba namu ba ne ba. Gobe ba namu ba ne, yau ne namu. In kana da niyyar tuba, tuba. In kana da wasiya, rubuta ta yau. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Bukhari, wanda yake da wasiya kar ya kwana, kwana ɗaya ne ko uku ne, face sai ya rubuta wasiyar shi. Ka rubuta ka ajiye a wani wuri. In ka mutu, ai za a bincike kayanka kakaf ko? Komai za a bincike ai. Ba za a bincike kayanka ba? A yanzu ba mai su ai. A yanzu ba mai su, na magada ne, magada za su bincike kayan. To a wurin binciken za su ga wasiyar. Za su ga wasiyar. Ko a ina ne ka ɓoye kuwa, da izinin Allah zai fito. Don haka rubuta ka ɓoye. Kana da wasiya, to rubuta. Wannan yana daɗa nuna mana duniya ba wurin zama ba ne ga mumini. Ya san ba wurin zama ba ne, wurin cin zango ne kawai. Duk yadda ka baje ƙafa ka miƙe kana holewa, za ta tsinke. Ba dawwama ba ne. Da za ta dawwama ga wani, da ta dawwama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma haka nan wata rana aka rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muminai idanuwa gaba ɗaya cike da ƙwalla da hawaye da damuwa. Amma abu ne ba yadda ka iya, dole ka rungume shi haka. Manzon Allah yau ba shi, amma ya bar mana saƙon da aka kawo shi ya kawo mana. Mai san manzon Allah sallama ai ba zai ce shi kenan tunda ya tafi ya haƙura da saƙon ba, sai ya riƙe wannan saƙon. Don haka yana da kyau ya zama mu in muna son manzon Allah sallama mu riƙe wannan saƙon da ya bar mana har mu haɗu da shi a bakin tafki. Ya Allah, ka haɗa mu da shi a bakin tafki. Shikenan matsala ta ƙare fa daga lokacin. Ba baƙin ciki, ba ɓacin rai. Me ya kai wannan daɗi? Bari mu kai ƙarshe, mun zo insha Allah ƙarshen shi, sai mu tsaya nan. Na'am, jinin shi ya tafi kawai haka, mun zo ƙarshen shi wannan ko qauluhu kana alqital, na'am, fal qatil wal maqtul fi an-nar, na'am. Wato niyyan shi, niyyatuhu an yaqtula sahibahu, ai niyyan shi ya kashe dan uwan shi, shi ma law tamakkana, da ya sami iko, ai da ya gama da dan uwan, sai dan uwan ya sami iko ya gama da shi. Fasara fin nari, dan haka ya shiga wuta, wal iyazu billah, Allah ya tsare mu da ita. Ala niyyatihi, da niyyan nan tashi, wastibahatihi li dami akhihi fadakhala an-nar, da halatta jinin dan uwan shi da yi sai ya shiga wuta. Qawluhu wala yakhruju fiha wala tuqatil, wala tuqatal fiha, ko wala tuqatilu fiha, kada ka fito cikin fitina, kar ka yi yaƙi cikin fitina, ya'ani fil fitina, in ana fitina kar ka sa hannu, babu fitowa zanga-zanga, babu taimakawa, babu shiga rediyo ka ba da gudunmawa, a'a, ja gefe. Qauluhu wala tahawa wala tushayir wala tumayil, kar ka bi ka karkatu ka son zuciya, ko ka bi wata ƙungiya, ko kuma ka karkatu ga wani cikin wanda suke faɗa ko fitina cikin musulmi. La tushayi ahlul fitina, kar ka zamo cikin 'yan ƙungiyan 'yan fitina in an fara ta. Wa tu'ayyiduhum, ka ƙarfafe su, la, kada ka yi haka. Wa tunasiruhum, ko ka riƙa taimakon su a yaƙi. Wa tudafi anhum, kada ka riƙa kare su.
Tudafi an ahlil fitna, an haramta mana wannan. Wannan gaba ce muhimmiya. Fa innaka tusharikuhum fil ithm, in ka kare su ka riƙa cewa kai waɗannan ai mutanen mu mun san su, muna goyon bayan su, mu ai mun san abin da suke yi kaza, in kai ba za ka iya ba kar ka soki. Haka za ka ji ana ta faɗa maka. In ka soki lamirin waɗannan masu sa bom su gudu, masu tarwatsa garuruwa, masu zuwa su kashe mutane ba a san su ba, wannan duka fitina ce, ba koyarwar manzon Allah ba ne sallama. Kada ka kara mazhabarsu, shine abin da malai yake cewa. In kai haka ka ba da gudunmawa cikin sabo, wal baghi da wuce iyaka, wal udwan. Wal ana hunaka man yu'ayyidu ahl at-tafjirat. Sheikhul Fauzan ya ce a yau ɗin nan akwai wasu zaka ci su suna karfafan 'yan ta'adda masu sa bamabamai, suna tatta da wurare. Wani ma mai wa'azi ya ce wajibi ne ku je ku taimake su. Zaka ji su wannan, wai an ce laifi ne a faɗi wannan. To in an kawo dalili daga Allah ko manzo za mu yadda laifi ne, amma in babu dalili daga Allah ko manzo, in mutum 100,000 ne zai faɗi haka wai cewa laifi laifi ne, oho, gaskiya ba za mu kalle su ba, saboda ba su da dalili. Ba yawan mutane ne dalili ba, hujja Allah ya ce, annabi ya ce, da fassara musulmin farko shine dalili. Waɗannan ahlut tafjirat zaka je wai ana cewa a taimake su, ana kare su, da mai cewa a je a kashe gwamna wani a cire kanshi, ana kare su saboda wane ne shi, don haka za a kare shi. Gaskiya ta fi soyuwa gare mu fiye da mutum. Ya kamata su san aƙidanmu. Gaskiya ta fi soyuwa gare mu fiye da mutum. Wa ahlut takhrib, da mutanen da suke ta'adi a ban ƙasa, wa yusamma hadha jihadan fi sabilillah. Wai a riƙa cewa wannan jihadi ne fi sabilillah. Malamai ke magana fa wannan, Fauzan ke wannan maganan ba. Yaqtuluna fil muslimina wal mu'ahidin, wato musulmi suke kashewa da waɗanda suke kafiran da aka yi amanan zaman lafiya da su, su ake kakkashewa fa. Usama a je a taimake su, a taimake alƙa'ida, ya ma za a yi banda batan basira salafi ya faɗi wannan magana? Ka taɓa jin musulmi na ahlus sunna ya faɗi wannan? Ina ne asalin ilimin addinin yake? Ka koma ƙasashen musulmi ka ji. Kowane malami ka tsinta a titi ma tambaye shi, zai baka fatawa. Ba yadda za a yi ahlus sunna ya berin wannan hanya, saboda wannan ba hanya ce ta ahlus sunna ba, hanya ce ta kawari. Ahlus sunna suna haƙuri ne da shugaban da Allah ya kaddara musu, sai haƙuri. Amma wai a je a kashe wani, a je a tada gwamna, ahlus sunna ba su da wannan tunani. Tun da ikhwan suka yi ƙarfi suka baza shekansu ta shigo mana ƙasa ta hanyar MSS, tun daga wannan lokacin fitinan nan ta yi yawa a cikin ƙasanmu. Wa yudammirun wa yurawwi'una almuslimin, suna rusa musulmi, suna ba su tsoro, suna tada hankalin musulmi. Wa yaquluna aw yaqulu man yu'ayyiduhum, suna cewa ko irin masu kare su, masu karfafan su ɗin nan a ɓoye ko a zaune ko a wa'azi, suna cewa hadha jihadun fi sabilillah, wannan jihadi ne ake yi wurin ɗaukar kalmar Allah. Wa yudafi'una anhum, suna kare su. To wannan hukuncin shine abin da muka yi ta magana kwanaki, ake ta surutu a garin Kaduna da ƙasar Najeriya da ƙasar Afirka, kai da duk inda mai maganar harshen Hausa yake a duniya ma. Kabiru ya yi magana ya yi laifi. To ga Shekul Fauzan zai ba da fatawa a kanta, wanda ba sai mun wahalar da kanmu ba. Wa ha'ula'i mithluhum fil hukm, waɗannan masu faɗin aje a kashe wani, aje a taimaki alƙa'ida, aje a yi wajibi a bisu, haka suke faɗi, kasukan suna hannunku. Wani ma ya ce yanzu nan na gama waya da Usama ya ce a gaishe ku. To duk waɗannan da suke ƙarfafansu suke bin hanyar nan nasu, malam ya ce su ma da su hukuncinsu ɗaya ne. Wal iyazu billah, Allah ya tsare mu da irin wannan hanyar tasu. Ni ba na jin kunya in gaya ma duniya ba ni tare da su, saboda da gasken ba ni tare da su, ban kuma yadda da hanyar su ba. Hanyar su ta saba ma ta malaman sunna. Malaman sunna sanannu, a ɗauko littafansu a karanta. Wannan ba hanya ce ake koya mana mai kyau ba a ƙasar nan, kuma a ce ba za mu yi magana ba. Li'annahum ayyaduhum wa sawwabu ra'ayahum, domin sun karfafe su, sun nuna ra'ayinsu daidai ne.
Fal mas'alatu fiha khatarun azim. Sheikh Fauzan ya ce wannan mas'alar fa tana da hadari mai yawa ba. Tana da hadari mai yawa. Fa anta tusharikuhum, kai kuma kana mu'amala, kana taimaka musu akan wannan banna da ta'addanci da kashe-kashe ba bisa ka'ida ba. Jinin musulmi wasa ne? Har yana cewa wai ko sun ce la ilaha illallah kar ku fasa. Yana wani irin addini? Wani irin addini ne wannan? Ko daga wa ya zo mu ba mu karɓa ba. Ko sun ce la ilaha illallah kar ku fasa, wato kar ku fasa kashe su. Ai ba ni na faɗa ba, ba sharri ba ne ai. Ku je ku ji haka suke faɗi, kuma har yau ana yaɗa ƙasar. Walau lam tahmilu salama ma'ahum, ko da baka riƙe makami tare da su ba, kana daga nan Kaduna ko Kano kana ba da wannan fatawa ko, to kana cikin su. Ko da baka riƙe makami tare da su ba, bi sababi annaka tu'ayyiduhum, domin kai kana karfafan su, tusawwib ra'ayahum, kana karfafan ra'ayinsu, kana cewa daidai ne. Bal ashaddu min zalika, Fauzan ya ce kai mafi hadari ma wanda yafi tsanani, annaka tasifu amalahum, wai siffanta aikin su kake bil jihadi fi sabilillah, wai jihadi fi sabilillah. Sai ya ce da Allah ku rabu da su, malaman gwamnati ne, malaman sarakunan Saudiya ne. To a Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ma ya yi fatawa irin wannan, ba a cikin Saudiya yake ba, yana Jordan, yana Jordan. Shi kuma ya ce bai ma taba ganin masu mulkin ba, bai ma taba haɗuwa da su ba, harka ba ta haɗa su. Balle ka ce malamin gwamnati ne shi. Ya ce gaba ɗaya a duniya ba inda ake jihadin musulunci, gaba ɗaya duniya yau irin wannan labarun BBC da kake ji, an kai hari wuri kaza, an kashe mutum kaza, an yi, babu inda muka sani ana jihadin musulunci. To kaga irin waɗannan bayanai daga malaman sunna ya kamata mu riƙa ji, ba daga waɗansu da ba mu gane inda suka fito ba, ba mu gane inda suka ɗauko ra'ayin ba. Zancen ƙarshe malam yake cewa ƙauluhu fa innahu yuqalu man ahabba fi'al qaumin khairan kana aw sharran kana kaman amilahu. Duk wanda ya so aikin wasu mutane na alheri ne ko sharri, shi ma kaman mai yin abin ne. Man ahabba fi'al qaumin kana kaman amilahu, duk wanda yake son aikin mutane daidai yake da kaman wanda ya yi shi ne. Wanda ya ce ku je ku taimaka ma waɗannan. Wato wannan bayanin wasu na cewa sun wuce, ba su wuce ba fa, suna nan da ɗumi-ɗuminsu. Ƙila ba kwa haɗuwa ne da mutanen da suka ɗibi bala'i da fitintunu daga ashir ɗan waɗannan mutanen. Kaga ko zuwan mu gane, na gaya muku rannan, wani bawan Allah da shi da matansu, da shi da matan shi da 'yan uwansu duk sun shiri, har ma wasu daga cikin 'yan uwan nashi sun tafi ISIS, sun tafi can headquarter Khawarijawan na duniya. Su ma suka ce sai dai su gan shi a YouTube ya hau tankan yaƙi yana jawabi da yaren garinsu cewa ku taho, a nan akwai ni'ima, a nan akwai kaza, nan daula take, nan ne kaza, nan aljanna muke jin ƙanshinta, zantuka masu daɗi, amma ba a wurinta ba. In ka ga malamai sun yi dama, jama'an gari sun yi hagu, wallahi bi daman nan. Domin waɗannan ɗaya daidai yake da wurin miliyoyin waɗancan, ya ma fi su, saboda shi Allah ya zaɓe shi, ya ba shi ilimi da hankali. Su ko waɗancan atifa suke bi kawai, atifa, atifa suke bi, wanda tsananin so, uwa da san ɗanta, gida alasawaƙe ya kama da gobara, ɗa na ciki, ita tana waje, me kuke tsammanin zai faru? Abu ne a bayyane, ita ko ta halin ƙaƙa sai ta faɗa gidan nan, ta ɗauko shi. Amma uban in yana nan da sauran mutane mazaje, me za su yi? Za su riƙe ta, saboda sun san za a yi biyu babu ne.
In ta shiga ba za ta fito ba.